A labaran mujallar Matashiya na yau 11 ga watan Muharram shekarar 1442 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Agustan shekarar 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisan Buhari. A daidai lokacin da ƙasashen Turai ke ci gaba da yin gwaje-gwajen ingancin maganin corona da suka haɗa, Najeriya ma ba a barta a baya ba wajen haɗawa da yin nata gwajin magungunan. Sai dai hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta bayyana cewa tana yin gwajin magungunan warkar da corona har guda 40 da masu haɗa magungunan gargajiya suka miƙa wa hukumar. Shugabar hukumar Mojisola Adeyeye ce ta sanar da hakan, tana mai cewa ana yin gwajin ingancin magungunan ne saboda tabbatar da ingancin maganin da al'umma za su yi amfani da shi. Haka kuma NAFDAC ta gindaya musu wasu sharuɗa da dokoki da za su bi wajen haɗa maganin. Sai dai za dai a fara yin gwajin ingancin magungunan akan dabbobin karo na farko tukunna. Mojisola ta gargaɗi masu maganin kada su kuskura su jarraba wani magani ba tare da hukumar ta ba da daman haka ba. A nan ma gwamnatin tarayyar Najeriya ta aika wa gwamnati da mahukuntan ƙasar Ghana da saƙon jan kunne sakamakon musgunawa 'yan Najeriya da ƙasar ke yi. Ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ne wannan gargaɗi ta cikin wani saƙo da ya fitar. Sanarwar da Lai Muhammad ya fitar ya ce yanzu haka saƙon ya isa ga gwamnatin Ghana, har ta kai an ƙwace ofishin jakadancin Najeriya ta wato da ke titin Barnes da ke babban birnin Accra. Sannan kuma ta sake zuwa ta rusa wani gini mallakin gwamnatin Najeriya da ke titin Julius Nyerere a ƙasar. Bayan haka, shekaru 3 kenan duk shekara sai ƙasar ta dawo da ɗaruruwan 'yan Najeriya gida wai ba su takardun zama a ƙasar ko kuma ba su shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Sannan kuma hukuntan ƙasar na bi suna garkame shagunan 'yan Najeriya babu gaira babu dalili bayan ta zabga musu kuɗin haraji. Kazalika gwamnatin ta yi wa dokokin zaman ƙasar garan bawul da yanzu ta tsawwala kuɗin sabunta lasisin zama a ƙasar duk shekara, wanda a Najeriya ɗan ƙasar Ghana na biyan naira 7,000 ne kacal a zamansa a ƙasar. Haka kuma da gangan mahukuntan ƙasar suke tsananta shari'ar akan 'yan Najeriya da ya faɗa hannunsu. Zuwa yanzu akalla mutane 200 'yan Najeriya na kulle a gidan kaso na ƙasar. A ƙarshe dai Lai Muhammad ya ce gwamnati ba za ta lamunci irin cin zarafin da ake wa al'ummarta ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da kafa cibiyar daƙile yaɗuwar manyan makamai da ƙananan su. Mashawarci a ɓangaren tsaro Babagana Monguno ne ya bayyana hakan a jiya a lokacin da yake gana da manema labarai a birnin Abuja. Ya ce idan aka kafa cibiyar za ta yi aiki ne bisa ƙa'idojin da ƙasashen duniya da kuma ƙungiyar ECOWAS suka gindaya dangane da batun dakatar da bazuwar makamai. Ya kuma ƙara yin bayani cewa cibiyar za ta hana safarar makamai tare da tattara ɗimbin makaman da aka kama ana lalata su. Shugaba Buhari ya amince da kafa cibiyar ne bisa shawarwari da aka bata kan hakan, kuma za ta kasance a ƙarƙashin kulawar ofishin mashawarci a ɓangaren tsaro. Ƙungiyar ƙididdiga da sa ido akan hana rashawa SERAP ta maka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari babbar ƙara babbar kotun tarayya, inda ta nemi ta tilasta wa shugaban Muhammadu Buhari ya bayyana sunayen waɗanda gwamnatinsa ta ƙwato zunzurutun naira biliyan 800 daga hannunsu. A cewar ƙungiyar, Buhari da bakinsa ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ƙwato naira biliyan 800 daga hannun ɓarayin gwamnati. Buhari ya yi wannan jawabi ne a cikin takardar da ya karanta a ranar 12 ga watan Yunin, ranar dimokuraɗiyya, inda ya ƙara da cewa ana ci gaba da zuba kuɗaɗen cikin ayyukan raya ƙasa da gwamnatin ke aikatawa. Cikin ƙarar da SERAP ta shigar, ta nemi kotu ta tilasta Buhari ya bayyana sunayen ɓarayin gwamnatin da aka ƙwato naira biliyan 800 a hannunsu. Kazalika shugaba Buhari ya bayyana naira nawa aka ƙwato ga kowane mutum ɗaya. Haka kuma kotun ta tilasta shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana ranakun da aka karɓo da nawa ne daga hannun wato da nawa ne daga hannun kowane ɓarawon gwamnatin. SERAP ta buƙaci kotu sanya Buhari ya fito ya bayyana dukkan ayyukan da ya ce an yi da kuɗaɗen da kuma inda aka yi ayyukan. Sannan ya bayyana farashin da aka bayar da kowace kwangilar da aka biya a cikin kuɗaɗen. SERAP ta ce 'yan Najeriya na da haƙƙin sanin yadda aka yi da kuɗaɗen da kuma sanin ɓarayin ƙasar nan tare da sanin addini wato sanin adadin naira nawa kowannensu ya sata. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kan labarai daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a labaran da muke wallafa a shafinmu na intanet da sunan matashiya.com, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke kawo muku da sauran shirye-shiryenmu ta lambar waya 08096399266. Haka kuma za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta soma bincikar manyan jami'an hukumar raya yankin Niger Delta NDDC kan zarge-zargen halasta kuɗaɗen haramun da kuma sace maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ta ware don yaƙar annobar corona. A ranar Asabar, kakakin hukumar ta ICPC Azuka Ogugua ya ce tuni manyan daraktocin NDDC suka gurfana a gabansu, inda suke amsa tambayoyi kan tuhume-tuhumen da ake musu. Ogugua ya ce binciken da suke a halin yanzu ya mai da hankali ne kan zargin da ake wa manyan jami'an hukumar raya yankin Niger Delta na karkatar da naira biliyan 5 da kusan rabi da aka ware domin sayen kayayyakin baiwa ma'aikatan lafiya kariya daga cutar corona tare da tallafawa jihohi tara wajen daƙile annobar. Kakakin hukumar yaƙi da laifukan rashawar ta ICPC ya ƙara da cewa sun kuma ƙaddamar da bincike kan ɓatan daban miliyoyin naira da wato kan ɓatan daban nairorin da aka baiwa hukumar yankin Niger Delta ta NDDC domin tura ma'aikatanta ɗaukar horo a ƙasashen ƙetare a lokacin da annobar corona ta dakatar da zirga-zirga a duniya. Kazalika, manyan jami'an na NDDC za su ba da bayanai kan yadda suka yi da miliyoyin kuɗaɗen da aka tsara za a baiwa ɗalibai a yankin na Niger Delta domin ƙaro karatu a ƙasashen ƙetare. Daga ƙetaren kuma, India ta kafa tarihi mafi muni a duniya na fuskantar ƙaruwar masu kamuwa da cutar corona bayan da ma'aikatar lafiyar ƙasar ta bayyana gano ƙarin mutane 700,000 wato 78,761 da suka kamu da cutar a rana guda. Ƙarin mutanen ya sanya India karya tarihin da Amurka ta kafa baya-bayan nan na samun sabbin mutane 770,638 da suka kamu da cutar corona a kwana guda a ranar 17 ga watan Yulin da ya gabata. Yanzu haka dai India mai yawan mutane biliyan 1 da miliyan 300 ce ƙasa ta uku a duniya bayan Amurka da Brazil da annobar ta corona ta fi wa ɓarna. Inda a yanzu yawan mutanen da suka kamu da cutar ya zarta miliyan 3.5. Yanzu haka dai sabbin alƙaluman hukumomin lafiya sun nuna cewa yawan mutanen da suka kamu da cutar corona ya kai miliyan 25,29,250 a sassan duniya, daga cikinsu kuma 8,402,915 ne suka rasa rayukansu. Sai dai kawo yanzu akalla mutane miliyan 16 ne suka warke daga cutar a tsakanin ƙasashe kusan 200. Daga fagen wasanni kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Josep Bartomeu ya ce a shirye yake ya yi murabus daga muƙaminsa muddin kyaftin ɗin Barcelona Lionel Messi ya ƙi janye aniyarsa ta rabuwa da ƙungiyar. Tun bayan ficewarsa daga gasar zakarun Turai sakamakon lallasa su da ƙwallaye 8-2 da ƙungiyar Bayern Munich ta yi, Messi ya yanke shawarar rabuwa da Barcelona. Shugaban ƙungiyar Bartomeu ya ce tun lokacin da yake fuskantar suka, inda kwanaki biyu a jere ɗaruruwan magoya bayan ƙungiyar ke zanga-zangar neman ya yi murabus. Rahotanni sun ce tun bayan gabatar da buƙatarsa ta neman rabuwa a ranar Talatar da ta gabata, Messi ya daina amsa kiran wayar da shugaban Barcelona Josep Bartomeu ke masa. Kawo yanzu dai manyan kusoshi guda biyu da suka hada da tsohon kocin ta Quique Setien da daraktan wasanni Eric Abidal Barcelona ta sallama bayan kare kakar wasa ta bana ba tare da cin koda kofi guda ba tun tsawon shekaru 10. To da wannan labarin na wasu muka ƙarshen labarin, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman Bashir Muhammad da kanin ƙarshen jagoranci Abubakar Murtala Ibrahim yana karanto labaran, Ahmad ya sanna ke cewa kasance da mujallar Matashiya ko da yaushe. Sai an jima.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A Daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shirye managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya, wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida, zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @'yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.